Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau zan nuna maka yadda ake buɗe PayPal account. To me yasa zan koyar da ku PayPal account? Ba komai ba ne illa na yi bayani a baya, akwai hanyoyi da zan koyar da yawa na samun kuɗi a yanar gizo. To sannan duk wata hanya ta samun kuɗi a yanar gizo, za ku tarar ƙasashen mu irin na Afirka, za ku ga suna da yawancin matsaloli, ba ma iya karɓar kuɗaɗe, ko kuma a ce maka wannan aikin da za ka yi babu ƙasarka a ciki. To wannan shi PayPal ɗin, idan har kai aiki a ciki, za a tura maka kuɗin da kai aikinka, zai shigo maka cikin wannan PayPal ɗin naka. Idan ya shigo maka cikin wannan PayPal ɗin naka, daga nan zaka iya linking da debit card, ma'ana katin ka irin na ATM, ko kuma kai linking bankin ka, ko kuma kai linking, akwai hanyoyi kamar irin su Payoneer, kai linking kuɗin ka su shigo maka cikin asalin account ɗinka na ƙasar ka da kake amfani da shi. To kama amma akwai wani abu da mutane ba su sani ba, again zan ƙara fahimtar da ku. PayPal ɗin nan sun kasu kashi guda biyu. To duka kala biyun zan koyar da ku. Abin da yasa zan koyar da ku kala biyu ba komai ba ne illa akwai a PayPal ɗin akwai personal PayPal, akwai business PayPal. Yanzu mu matsalar da muke fama da shi kamar ƙasashen Afirka, PayPal ɗinmu ba ma iya, muna iya sending kuɗi, za mu iya tura kuɗi, amma ba ma iya karɓa. Kun ga wannan ba za mu yi aiki da shi wajen neman kuɗi a yanar gizo ba. To sai dai kai akwai kuma business ɗin. Shi business ɗin za ka iya karɓa, sannan kuma za ka iya tura. To wannan shine idan ka yi, za ka ga abubuwan suna tafiya. Duk PayPal ɗin da aka ce maka personal ne, kamar na ƙasashen Afirka, idan kuka duba ba a iya karɓar kuɗi, sai dai ka tura. To amma idan ka buɗe business ɗin, zai baka dama ka karɓa sannan kuma ka tura. To PayPal guda biyu zan nuna muku, amma ku bi a hankali, ka tabbata ka fara yin daki daki duk abin da na koyar kana bi. Na farko da zan fara koyarwa PayPal ɗin, zan fara koyar da personal. Idan ka gama gane personal ɗin da zan koyar, sai kuma mu tafi business ɗin. To amma personal ɗin, abin da yasa zan koyar da shi ne kowa ya fahimci me yasa ma aka buɗe PayPal ɗin, ka gane ma ya me bambancin PayPal ɗin da personal ɗin da business. Shi kuma business ɗin da zan koyar da ku shine wanda za ka yi amfani da shi wajen ka tura mutane su turo maka kuɗi, haka dai, ko ka yi ayyuka a online a tura maka kuɗi. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka ɗauko PayPal ka buɗe account, za mu nuna muku yadda za ka buɗe personal da kuma business. Saboda kamar yadda na faɗa, na ce muku personal a wasu ƙasashen ba a karɓar kuɗi, a wasu ƙasashen kuma ana karɓa. Ba ko ina ba ne a Afirka baya karɓar kuɗi kuma baya tura. Wani yana karɓa, wani baya turawa. Yawanci dai amma za ka gani suna yin, ana iya sending a kowane PayPal a ko ina a faɗin duniya. Sannan wasu ƙasashen kuma za ka ga ba a iya karɓar kuɗi. To yanzu darasin namu, kamar yadda na faɗa, zan nuna muku yadda za a buɗe PayPal ɗin guda biyu, da personal da business. To yanzu abu na farko da za mu fara yi, sai ka shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani haka. Bari in shiga cikin Play Store, gashi nan. Ina shiga cikin Play Store, sai in zo sai in ɗauko paypal.com, so wait, sorry, in ɗauko PayPal. Zan samu ku link ɗin application ɗin a description. Kun ga da ka rubuta PayPal kawai sai ka danna searching. Kana danna searching zai nuno muku haka. Ni na riga na yi downloading ɗinsa. Kun gani, 1 million reviews. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya ɗauko wannan application ɗin ya amfani da shi. Sannan mutum miliyan 100 abin da ya sama sun yi downloading. Wannan hanya ce ta karɓar kuɗi da tura kuɗi a ko'ina a faɗin duniya. Tana da garanti, babu wani cuwa-cuwa a cikin harkar, saboda tun ana amfani da web application. Abin da ya sa kuka ga nan mutum miliyan 100, saboda wasu ba sa amfani da shi a matsayin application na Android, wasu suna shiga cikin browser ne su shiga paypal.com su yi kasuwancin su. To a hankali a hankali za ku ga nan din yana karuwa, amma PayPal ya daɗe sosai fiye da yadda mutane ba sa tunani, ba sabon abu ba ne. Amma ga duk wanda yake neman kuɗi a intanet wajen karɓar kuɗi da turawa, kamar yadda na faɗa muku, wasu ƙasashen a Afirka ba a iya tura kuɗi, sai dai a karɓa. Za a iya tura kuɗi amma ba za a karɓa ba. Kuma ayyuka da suka danganci intanet yawancinsu, kamar yadda na faɗa muku, za ka ga wasu ƙasashen dole sai ka saka PayPal account ɗinka sannan za ka karɓi kuɗi. Tunda na ce muku dama, kamar yadda na muku alƙawari zan nuna muku yadda ake samun kuɗi, to dole mutum ya mallaki wannan application ɗin. A gaba ma zan nuna muku wasu hanyoyi na karɓar kuɗi. PayPal ɗin zai zama kamar bankin ka, sannan sai ka yi linking debit card ko kuma banki a dinka tura maka kuɗi da zarar na nuna muku wasu ayyuka da ake samun kuɗi a intanet. To menene abin yi? Kun ga wannan yanzu mun ɗauko PayPal ɗin, kowa ya kula da shi, za mu yi amfani da shi amma a gaba. To sai mu yi minimizing, sorry, sai mu yi minimizing. Kuna gani muna minimizing, kun ga yadda PayPal ɗin yake, gashi nan, gashi nan a nan, kun gan shi PayPal.
To yanzu me abin yi? Sai mu zo sai mu shiga cikin browser mu, Google Chrome, kamar yadda kuke gani ga ta nan, sai mu danna akai. Muna danna akai, sai ka zo nan gurin sama wajen rubutu, sai ka rubuta paypal.com. Yanzu za mu fara ne da personal PayPal, wanda personal ne da kuma business. Kamar yadda na faɗa muku, business ya fi personal ɗin abubuwa da yawa. To yanzu personal za mu buɗe muku, daga ƙarshe kuma mu buɗe muku business. To tun daga farko har ƙarshen bidiyon nan ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, saboda idan ka bari aka wuce ka a wani gurin, za a barka a baya. Sai ka zo sai ka yi searching. Duk link ɗin da kuka gani zan sa muku shi a description. To kun gani gashi nan yana buɗe maka haka. Sai mu zo mu yi menene? Za mu iya yin sign up ta nan, sannan kuma za mu iya yin sign up ta cikin application ɗin. To amma yanzu kawai bari mu je mu shiga cikin application ɗin kawai mu yi sign up ta cikin nan gurin application ɗin. Sai ka danna akan application ɗin. Kana dannawa akan application ɗin, zai nuna maka haka. Kun ga guri da aka rubuta sign up, sai ka danna akan sign up, ma'ana za ka yi register. Muna yin register a nan gurin. Kun ga me ya rubuta mana? Sai ya ce mana mu saka lambar waya. "Let's add a phone number." Aka ce "Let's add your phone number." Sun gani, sai ka saka lambar wayarka a nan gurin. Kuma gashi nan, kun ga ƙasa ta ya nuna min Najeriya. PayPal yana amfani da location ne. Zaka iya kana sawa duk inda kake kawai ƙasar ka zai nuna ma, ba sai ka je ka zaɓa ba. Yanzu ya nuna ina Najeriya. Sai ka saka lambar waya. Yanzu bari saka lambar waya 90 77 1444 sai 35. Kun ga kana yin haka, sai ka danna continue. Kana yin continue, za su turo code akan layin nan da ka buɗe. Layin yana kan wayata, yanzu za su turo da shi. Kun ga sun turo, sun saka mu automatic. To nan gurin sai suka ce mu in saka email ɗina. A email ɗina sai in saka, bari in duba da wani email zan yi amfani. Bari in nemo wani email zan yi amfani da shi, inda ina da email daban-daban. Bari in yi amfani da email ɗina mahaditech8, mahaditech8@gmail.com. To sai ka saka Gmail ɗinka kamar yadda na saka a nan. Za ka yi register gmail.com. Kun ga haka, sai ka yi, sai ka zo nan gurin password, sai ka saka password. Ana so ka saka password mai kwari. Yanzu bari in saka m@h@dy123. Kun ga haka, password ɗina mai kwari ne. Haka ake so ka saka password. Sai ka zo sai ka danna continue. Wannan personal PayPal muke so mu nuna muku. Kun ga nationality, sai ka sa ƙasar ka. Sai first name, bari in sa Mahadi. Last name, bari in saka Tech. Amma kamar kai wanda zaka buɗe naka, ka tabbata duk abin da ka buɗe ka saka na gaskiya da gaskiya, kar ka saka abubuwan da ba na gaskiya ba ne, tunda personal ne. Sai ka shiga date of birth, sai ka saka misali, ka zaɓi ranar haihuwa. Nan gurin sai ka canja ranakun haihuwarka, sai ka zaɓa misali 1999 aka haife ni. Kun ga haka, sai ka zo sai ka danna OK. Kana danna OK a haka, sai ka zo a guri da aka rubuta continue, sai ka danna akai. Kana danna continue, kun gani aka ce "Start typing your address", ma'ana sai na saka address ina. Bari saka Kano. Ga ina sa Kano, gashi nan. Misali kawai na zaɓi nan Kano Street, Abuja misali, nan ne address ina. Kai kuma sai ka saka address ɗin garinka. Kun gani, nan za ka iya saka address na biyu. Misali bari in ƙara sa Kano misali, sai in sa agree and create account, sai in danna. Ina dannawa, ga terms and condition. Wannan ban rubuta Kano ba. Ga terms and condition, sai ka danna akan nan gurin haka. Kana danna, sai ka ce create account. Kana dannawa, account ɗin yana creating. Personal muke yi yanzu, saboda idan muka saka personal, za mu fara da personal, shine za ku fahimci abin. To yanzu idan muka gama da wannan personal ɗin, za mu je mu nuna muku business. Kamar yadda na faɗa, wasu ƙasashen yawanci mutane da suke karɓar kuɗi a internet da business yawanci suke, saboda ƙasashen Afirka muna da ɗan ƙarancin wasu abubuwa, an sa mana limit a abubuwanmu. To kun ga nan gurin za ka iya linking katinka na banki. Idan ka saka katinka na banki, duk lokacin da kai aiki a internet za a turo maka kuɗi, zai shigo cikin katinka. To amma me, tunda babu kati a kusa, sai mu danna skip. Za ka iya skip, sai sanda kai aiki ka samu kuɗi, sai ka zo sai ka saka. Yanzu kun ga account ɗin mu ya buɗu. Yanzu mun buɗe PayPal ɗin mu. Kun gani, a Najeriya ana sending da request. To wasu ƙasashen iyaka sending ɗin nan ne, wannan sending ɗin kaɗai, babu wannan request ɗin. To daga lokacin da ka ga a iya ƙasar ka babu wannan request ɗin, sai ka zo sai ka buɗe business. Amma idan ka buɗe kamar haka, kaga ƙasar ka tana da duka guda biyun nan a personal, to kawai ba sai ka buɗe business ɗin ba.
Amma dai a shawarce, duk mutumin da yake harka da intanet ya kamata a ce yana da guda biyun, ba guda ɗayan kaɗai zai yi amfani da shi ba, ya buɗe guda ɗaya, guda biyu. Kun ga yanzu ina Najeriya, gashi nan request. To amma wani zai tambaye ni, to yaya za a turo maka kuɗi a wannan a PayPal? Duk lokacin da za a turo maka kuɗi, email ɗinka za ka tura, ko kuma idan kana rijista a wani guri a intanet sai ka saka email ɗinka. Idan ka saka email ɗinka kawai through email ɗin, email ɗin naka zai zama na kamar account number ne. Duk lokacin da za a turo maka, shi wanda zai turo maka, idan zai turo maka kuɗi, za a ce ya saka email ɗin wanda zai tura kawai, sai dai kaga kuɗi sun shigo a cikin PayPal ɗinka, sun zo nan gurin, a nan gurin a ajiye za ka ga PayPal ɗin. Kamar yadda zan ƙara tuna muku, wasu ƙasashen iyaka send ɗin nan kawai za ku gani, iyaka wannan kaɗai za ka gani, ba za ka ga wannan request ɗin ba. Haka za ka gan shi kawai, iyaka send ɗin nan, iya nan kawai za ka gani nan gurin. To idan ka ga iyaka nan gurin a wasu ƙasashen, idan ka ga iyaka kamar send ɗin nan, sai ka zo sai ka buɗe business. To amma a shawarce, kamar yadda na ƙara faɗa muku, kowa ya kamata ya yi ya ɗauko kowanne. Kun ga a wata ƙasar iyaka nan za ka gani send ɗin nan, babu wannan request ɗin, wannan request ɗin babu shi. To wannan shine PayPal, personal PayPal. To yanzu kamar yadda na ƙara faɗa, kun ga idan ka buɗe haka sai ka je, bari ya za ka ga email ɗinka da ka buɗe register, sai ka zo nan gurin. Idan za ka tura mutum PayPal ɗinka, za ka tura masa email ɗin ya ɗauka, sai ka ɗauko wannan email ɗin haka, kana danna a nan gurin, ga email ɗinka a nan gurin yanzu Mahadi Tech 8, sai ka tura wa mutum, ko kuma kana register a internet sai ka tura wa mutum. To duk lokacin da kai aiki ko a internet ko wani zai turo maka kuɗi, wannan email ɗin za ka tura masa a matsayin shine account number, kawai sai dai kaga kuɗi ya shigo. Kun gani ga gurin da ake linking credit card, za ka saka katinka ko kuma banki da wasu abubuwa dai. Sai kun zauna za ku gagga wasu ɓoyayyun abubuwa wanda za ku gani, sai ku ƙaƙƙara a kai. Tunda akwai ɗan ƙarancin lokaci, ba komai za mu yi muku bayani ba. Yanzu kun ga mun buɗe personal. To da ka buɗe PayPal ɗinka, sai ka shiga cikin email ɗin da ka yi rijistar nan, Mahadi Tech 8 ɗin nan, sai ka yi confirming. Yanzu misali ni bari in shiga cikin email ɗina. Yanzu ga email ɗina nan gurin, bari in shiga in nemo Mahadi Tech ɗin nan. Kun gani, bari gashi nan, kun gani ya shigo, an ce "Please confirm your email." Sai ka zo sai ka danna akai haka kamar haka. Kun ga na yi confirming, zan zo zan yi confirming. To da ka zo zai nuna maka, aka ce "Confirm your email address", sai ka danna akan nan gurin. Ina dannawa haka, kun gani zai tambaye ni a Chrome, sai in danna akai. Ina dannawa, wannan a personal muke, kun gani zai ce min in saka password ɗin wannan Mahadi Tech 8 ɗin saboda in yi verifying email, in yi verifying ɗin account ɗina, account ɗina zai fara aiki. Sai yanzu in saka password ɗin. Kun gani na saka, sai yanzu danna confirm email address. To ina sakawa, password ɗina ba daidai ba ne, bari in saka, bari in ƙara sawa m@h@dy123. Kun gani haka email gashi nan na saka, password ɗin ne na saka ba daidai ba. Yanzu kun ga email ɗinmu confirm. To yanzu PayPal ɗinmu na personal ya zama ready. Wannan shine PayPal. Kun ga suna tambaya in yi linking banki na ko wani abu. To zan iya cewa not now. Idan kai kana da bankin ka da wasu abubuwa, zaka saka katin ka na nan gurin duk lokacin da kai business, ko kuma zaka siyi PayPal funds, ma'ana kuɗin PayPal, zaka saka katin ka sai ka siya ta nan misali, ko zaka tura wa wani kuɗi. Idan ka saka kati, ka saka abubuwan cikin katin ka, zaka iya tura wa mutum. Idan mutum zaka tura wa kuɗi, sai ka ce turo maka email ɗinsa, sai ka je sai ka yi sending. Yanzu misali kun ga bari in ce not now, ba yanzu zan yi verifying ɗin PayPal ɗina ba, ba yanzu zan saka banki na ba. Amma kai idan kana yi, ko kuma ka bari idan ka samu kuɗi an turo maka, sai ka saka debit card ɗinka su shigo ciki, ko kuma za ka ma iya yi saboda don ka tura wa wani, to sai ka yi linking abubuwan nan, ko a cire kuɗi a bankin ka ko wani abu, sai a tura wa mutum. Ana tura wa mutum ko ina kuɗi a faɗin duniya da wannan PayPal ɗin. Sai mu danna not now, ba yanzu zan saka ba, amma kai kana da lokaci za ka iya saka. Yanzu kun ga PayPal ɗina ya ce ya zama ready. Kun ga send money waye wannan. To sai mu koma cikin application ɗin, bari nuna muku. Yawanci mutane suna amfani da application ɗin saboda ya ɗan fi sauri. Kun ga application ɗin PayPal ɗin, sai in danna akai. Ina danna akai, kun ga na dawo cikin sa, sai in dawo baya haka. To kun ga PayPal ɗina a haka. Misali zan tura wa mutum kuɗi a PayPal, misali da kuɗin a nan gurin, kamar yadda zaka je ka saka debit card ɗinka. Kun gani, send more securely, link debit card. Idan zaka tura wa mutum kuɗi, sai ka danna akan nan gurin, sai ka sa katin ka na banki, sai ka zo nan gurin da aka rubuta send. Kana danna send, bari ku gani, kana danna akan send, sai ya nuno maka haka. Idan kana so ka yi synchronizing da mutanen ka, kawai bari in saka skip. Idan contact ɗinka da akwai mai yin PayPal, kawai za ka yi synchronizing, zai zo ba tare da ka nemo lambar mutum ba ko wani abu, zai nuna maka haka. Sai ka danna akan skip. Yanzu ina danna skip, kun gani gashi ya nuna min send your first transfer. Bari in kulle nan gurin. Kun ga gashi nan daga saman nan za ka saka username ɗinsa. Mutane suna amfani da username
Ko kuma suna amfani da email. Amma yawanci gaskiya ni na fi amfani da email. Sai ka saka email ɗin da kake so ka turawa. Misali, za ka tura wa mutum kuɗi, sai ka saka email ɗinsa. Misali, sai ka saka email mahaditech waye waye @gmail.com misali. To duk lokacin da ka tashi tura, zai tambaye ka nawa za ka tura da wani abu haka. To yanzu wannan shine personal PayPal, mun buɗe PayPal personal. To yanzu ya za mu buɗe business? Yanzu shine abin da zan koma na nuna muku. Yanzu kun ga kana yin haka, zai nuna maka eh za ka tura. Kun gani, sai ka ce send money, zai tambaye ka nawa za ka tura wa mutum da dai wasu sirrika sirrika na tura kuɗi. To wannan shine personal PayPal, yana da matuƙar amfani. Amma abin la'akari shine ka riƙe email ɗinka na nan gurin. Duk lokacin da mutum ya ce ka turo masa PayPal ɗinka, zai tura maka kuɗi, sai ka tura masa wannan. Idan bankin ƙasar ka babu wannan abin, babu request, sai ka je sai ka buɗe business, zai baka dama kuɗin su dinga shigowa. Duk lokacin da kuɗin ya zo, za ka gan shi a nan gurin a haka za ka gan shi. Idan ka ga a nan gurin, kana iya requesting ka tura wa mutum email. To a wasu ƙasashen, kamar yadda na faɗa, iyaka nan gurin ne babu, iyaka nan gurin babu wannan request ɗin, iyaka send ɗin nan ne. To wannan shine personal PayPal, mun buɗe shi. To ya za a yi mu buɗe business PayPal? Business PayPal, sai ka yi minimizer. Yanzu sai mu zo cikin browser mu. Business PayPal a browser za ka je, sai ka je haka. Kana zuwa cikin browser, bari mu kulle wannan, bari in saka wani abu, Google. Misali, zan saka google.com, zan buɗe wani website ɗin. Ba dole sai ka rubuta google.com ba, amma da yake dai kawai dai don mutane su gane me nake nufi, wancan pejin da na buɗe, wancan PayPal ɗin ya ɓata. Kun ga kana duba google.com, ko a nan ɗin ma za ka iya saka link ɗin. To ni na kwafo link ɗin, bari in saka shi a nan gurin. Kun ga haka, sai in zo sai in danna akai paste, na saka link ɗin. Kun ga wannan link ɗin, paypal.com/ls/webapp/mpp/merchant shine business PayPal. Sai ka zo sai ka yi searching. Zan sa muku link ɗin a description, ko da a ce ka zo yi site ɗin bai buɗe maka ba, amma zan sa maka link. Abin duba shine ka duba link ɗin, ko da a ce ka gwada bai yi ba. Link ɗin kana bin sa zai kai ka page. Sai in danna searching. Kun ga ina nawa, sai ka jira zai buɗe maka haka. Link ɗin na ce muku zan sa muku a description, ko da a ce baka saka shi daidai ba. Kun gani? Kun gani aka ce PayPal, the smart choice for business. Wannan na masu kasuwanci ne, kuma yawanci masu harkar internet sun fi aiki da wannan, saboda yawanci wannan PayPal ɗin yana da matuƙar daɗi, zaka ga mutane suna yawan amfani da shi. To menene abin yi? Sai mu zo sai mu danna get started. Kana danna akan get started, zai nuno maka haka. Bari ku gani, zai ce sign up for your business PayPal. Kun ga yana nuna maka haka, aka ce sign up for your business PayPal, business account, enter the email address you will use. Bari in saka misali Mahadi Tech. Kun ga 9. Wayannan email din na buɗe su ne saboda dama wannan harkar Mahadi Tech 9 at misali gmail. Kun ga haka, sai in ce .com. Kun ga haka, sai na yi searching. Ina yin searching haka, sai in jira. Kun ga yayi min haka, sai ya ce min me in saka password, in saka password ɗina, in ka ƙirƙiri password. To yanzu bari in saka password ɗin da zaka saka, ka saka mai ƙarfi, tunda kun san harkar kuɗi a internet tana buƙatar security. Bari in sa password, ku yi haƙuri, ƙirƙirar password ɗin da ba zan manta zan yi ba. MAHDY123. Kun ga sai ka danna continue. Wannan business ne, wancan personal. Kun ga menene content aka ce first name. Wannan a business ka tabbata ka saka abubuwanka na daidai, saboda PayPal ma gaba ɗayansa yana buƙatar abubuwa na daidai, tunda harkar kuɗi ce. Kar ka ƙirƙiri suna kawai ka saka. Ni ma abin da yasa nake saka suna saboda na san ina da su, to bana buƙatar sa. Ku kuma da za ku yi, ku tabbata kuna saka komai na gaskiya. Wannan shine business PayPal. Sai mu zo sai mu saka misali Mahadi, wannan business ina. Sai legal and last name, misali Ado, misali haka. Sai business details, kun ga haka, sai in rubuta misali, ka rubuta misali, bari in saka trading misali, business details trading. Kun ga haka, aka ce me sai ka saka lambar wayarka, business phone number, sai in saka lambar wayata nan gurin. Sai ka nemo ƙasar ka, bari in nemo Najeriya. Kai ma ka zaɓi ƙasar ka. Ina ƙara jaddada muku, ka tabbata ka saka abubuwan ka masu kyau. Kar ka saka, saboda wani lokacin suna iya tambayar ka me ka saka. Zaka akwai verification da ake, za su iya cewa ka saka katin ɗan ƙasar ka ko driver license ko passport. Yanzu zan nemo ƙasa ta wajen rijista a Najeriya. Idan Niger kake sai ka danna, in Algeria kake sai ka danna. Kun ga na saka, sai in saka lambar wayata ta jikin Da zan yi ta business wadda za a dinka kira na ko wani abu, ko kuma for security, wani lokacin za a tambaye ka ka saka lambar wayarka 9077 1444 4 guda uku sai 35. Kun ga haka. Address, sai ka zo nan gurin, sai ka saka misali Kano, nan ma Kano. Village or city, bari in sa Kano shi ma again. State or province origin, kamar sa Kano State. Kun ga haka, Kano State. Sai in je postal code. Postal code, kowace ƙasa da akwai postal code ɗinta, da kuma kowane gari yana da postal code ɗinsa. Yanzu ni bari in saka 7001, wani postal code ne a Kano. To, primary currency, wani kalar kuɗi kake so ya dinka shigowa cikin PayPal ɗinka? Kun ga nan gurin sai ka zaɓi currency. Ni kun ga dollar, Thai baht da kuma British pound da Canadian dollar. Amma yawanci dala ta fi dominating ko ina a duniya. Gwara ka saka dala saboda wasu canjin wasu kuɗaɗen ba za ka fahimce su ba. Na saka dala. Yawanci kowa da yake harka a intanet, yawanci dala ake tura masa ta cikin PayPal ɗinsa. Sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa, gashi nan, sai ka danna agree and continue. Kun ga na saka shi. Kun ga PayPal ɗina yana yi. Aka ce describe your business, description ne na business, sai ka danna akai. Misali zan ce sole proprietor, ma'ana ni kaɗai ne mai kasuwancin dai haka dai. Business product, bari in sa misali trading. Ga haka, trading. Kun ga haka. Sorry, bai ba da dama ba a nan, sai ka zaɓa. Misali bari in sa security and brokers. Idan ka saka irin kasuwancin ka zai fito. Business URL, za ka iya saka website ɗinka a nan gurin. To amma if applicable, idan kana da shi. In baka da shi kuma sai ka wuce. Sai nan gurin aka ce country or region, sai ka danna akai. Country ɗita, ma'ana ƙasa ta, sai in zaɓi Najeriya. Kamar yadda na faɗa maka, bankin ƙasar da kake da shi, sai ka saka bankin inda kake da shi saboda yana da tsaro. Wani lokacin za a iya tambayar ka, ko kuma wani yana ƙoƙarin shiga PayPal ɗinka, za su yi maka misali sace kuɗi ko wani abu, za a rufe PayPal ɗin, sai a ce maka ka sa ID card ɗinka ko wani abu. Yanzu kun gani ina yin Najeriya, a Najeriya nake so na nema. Latvia. Kun ga Najeriya, sai ka zaɓa, sai ka zaɓi ƙasar ka. Ba dole ka sa Najeriya ba. Kada ku ga na saka Najeriya ko kuma ku ga na cika faɗan Najeriya saboda ƙasa ta ce, kuma wani lokacin za a iya turo code kuma dole ta layin Najeriya za a turo maka. Sai in danna continue. Kamar yadda na faɗa muku, komai ka tabbata ka saka daidai. Yanzu kun gani ya tambaye mu date of birth. Kun ga 1 ga watan, wani ne yake kira na, 2, bari mu saka 1993 misali haka. Kun gani Lesotho, za ka iya barinsa a haka, za ka iya barinsa a haka. Barin kashe, kira na ake yi. Kun gani na kashe. Sai ka zo nan gurin Lesotho ɗin nan, nationality, sai ka saka Najeriya misali, sai ka sa Najeriya. Ka sa ƙasar ka dai, kar ka sa ƙasar da ba taka ba ko kuma wani abu, saboda verification ana iya tambayar ka shin za ka yi verifying kai ne ko ba kai ba ne. To yana buƙatar abubuwa na gaskiya da gaskiya. Shi PayPal abu ne wanda yake son komai na gaskiya. Kun ga nashi identity, ma'ana abin da za ka yi verifying, ko da a ce a PayPal ɗinka ya samu matsala, da me za ka yi? Sai ka danna akai. Kun ga za ka iya ɗaukar national ID, passport, driver's license. To yanzu misali bari in ɗauki national ID, ma'ana katin ɗan ƙasa. In kana da passport kuma za ka iya. Yanzu bari in ƙirƙiri lambobi, ba zan saka lambobin national ID na ba, amma in kana da shi, komai naka kamar yadda na faɗa muku sa na gaskiya. Kun ga home address, sai ka danna akan nan gurin same as business address, ma'ana ya zama na ɗaya da address ɗin gurin kasuwancinka da na home duk su zama iri ɗaya, sai ka danna submit. Amma ka ga dama za ka iya canja address ɗin gurin kasuwancin gidanka. Kun ga haka, sai ka yi me? Sai ka yiwo ƙasa. Kun gani yana yi, sai mu jira ya gama. Kun ga yayi shi ma. To amma me shi ma sai ka shiga cikin email ɗinka, sai ka yi confirming. Yanzu bari in shiga cikin email ɗina, na san sun turo, sai na yi confirming. Sai ka yi confirming. Duk PayPal idan ka buɗe shi ana confirming email. Yanzu bari mu gani wannan wanda suka turo. Kun gan shi, confirm your email, 8:45, kuma kun ga lokaci na 8:45, wannan ne kenan. Sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun ga ga guri nan da ya rubuta complete information now, sai ka danna akan nan gurin. Oh, sorry, sai ka ce complete information, sai ka danna akan browser ka. Wani kuma zai buɗe maka kawai direct. To idan ya buɗe maka, bar ku ga me nake nufi. To kawai kun gani account yayi, thanks for providing all the requirements. Yanzu PayPal ya zama ready. Muna da business, muna da Personal. To yanzu ya zamu yi mu gwada duka biyan? Sai kai minimizing. Kun gani aka ce "Go to account review". To ba zan shiga ta nan ba, sai in shiga ta cikin application ɗin PayPal. Dama abin da yasa na yi amfani da wannan browser saboda wancan business baya buɗuwa sai da wannan browser. Yawanci ya fi yi a browser. Sai ka danna akan PayPal ɗin. Yanzu wannan na kai personal ne. Duk lokacin da mutum ya ce ka tura masa email ɗinka, kun ga password ɗin ya fita na personal ɗin. Bari in sa password ɗin. Kun ga? Sorry, password ɗin ba daidai na sa ba. Ba daidai na sa password ɗin ba, bari in ƙara duba. To yauwa, yanzu kun ga ya buɗe, na saka password ɗin. Wannan personal ne, personal PayPal. Kamar yadda ina ƙara jaddada muku, idan ka buɗe ƙasar ka kaga babu wannan iyaka send ɗin nan, send ɗin nan ne, babu request kamar yadda kuka gan shi a nan gurin. Kun ga in kaga babu wannan request ɗin, sai ka buɗe business. Yanzu a personal muke. Ƙasashe a Afirka da yawa babu request ɗin nan. Idan kaga babu request, ba za ka iya yin aiki a tura maka kuɗi ta cikin PayPal ɗinka ba. To sai dai wata ƙasar za ka ga iyaka nan. Shi ma Najeriya kwanan nan suka buɗe. A da kawai iyaka send ɗin nan ne, ma'ana za ka iya tura wa mutum kuɗi amma shi ba zai iya turo maka ba. Kun ga alhalin kana harkar yanar gizo ta intanet, dole kai ma za a dinga turo maka. Shi yasa aka ƙirƙiri business ɗin ka buɗe. To yanzu wannan personal ne, ya za mu yi mu fita mu koma business ɗinmu? Sai ka danna akan nan gurin, ga guri da aka yi da wannan abun haka. Bari in danna akai, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa. Sorry, ba nan ba ne, baya. Bari in koma baya. Ok, sorry, nan ne. In ka danna a kai, za mu fita sai mu shiga cikin business ɗinmu. Kun ga mahaditech8@gmail.com shine email ɗin da zaka tura wa mutum idan zai tura ma kuɗi, ko kuma kana register ka tura masa. Kana shiga PayPal ɗinka ta cikin application, zaka ga kuɗi ya fito. Sai ka danna log out. Yanzu za mu shiga cikin business ɗinmu. Idan ka ya nuno maka haka, sai ka danna a nan switch, ma'ana za mu canja account, sai ka danna akai. Kana danna, yanzu bari mu shiga ɗaya PayPal ɗin, Mahadi Tech business za mu shiga, 9@gmail.com. Kun gan shi? Password sai in saka MA, kun ga 123, sai in danna. Kun gani ya buɗe. Wannan shine business. Business a kowace ƙasa za ka gani da sending da receiving. To kun ga saboda tsaronsa sai suka ce mai security challenge, sai na yi verifying ni ne ko ba ni ba ne. Kun ga aka ce crosswalk shine wannan abun, layin kan titi da ake tafiya. Kun gani? Sai ka danna verify, sai ka samu abu yawa. Kun gani ya nuna mun "I'm not a robot". Kai ma sai ka kula da me ake tambaya ka cike komai. Kun ga na shiga, gashi nan PayPal ɗina business. Kowane business na kowace ƙasa za ka ga send da request. Kamar yadda na faɗa muku, abin da ya sa na buɗe wannan saboda wasu ƙasashen babu send da request, amma shine na ba da shawara a buɗe business. Business wannan shine business a cikinsa. Shi ko ina ka buɗe za ka ga akwai send, akwai request a business ɗin kowace ƙasa, saboda harka ce ta kasuwanci ta gaske, ba harkar wasa ba. Kuma ana tura kuɗi a duk inda ka sani a faɗin duniya, sannan ana tura ma kuɗi. Wannan shine PayPal yanda ake buɗe shi. Na nuna muku yanda ake buɗe business, sannan na nuna muku yanda ake buɗe personal. Wannan su ne PayPal ɗin guda biyu, personal da business.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.